Duk waɗannan da ka faɗa mu ba mu da amsarsu. Mun dai samu iyayenmu ne kawai haka suke. Wannan gada muka yi a gurin iyayenmu, kaka da kakanni, haka muka zo muka tara ana wannan harka. Saboda haka kuma kai baka isa ka zo ka ce mu bari ba. Kaga ba hujja kenan, ba dalili, ba yadda za su iya gamsar da Annabi Ibrahim cewa shi kuma ya daina bautar wanda yake da waɗannan sifofin, ya dawo bautar waɗanda ba su da wannan sifofin. To shine sai Annabi Ibrahim da suka ce masa wajadna aba ana kadhalika yaf'alun, sai ya ce afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun. Yace to ina so in shaida muku, kun ga wa'innan abubuwan da kuke bautawa da ku da iyayenku na tale-tale ɗin da kuka ce tun tale-tale iyayenku suke bautar waɗannan abubuwan, yace fa innahum aduwwun li, ku rubuta da babban baki, makiyana ne daga yau. Ba na son su, ba na ƙaunar su, abin da yake tsakanina da su ƙiyayya. Illa rabbal alamin, ba wanda zan bautawa sai ubangijin talikai, ba wanda zan ƙaunata sai ubangijin talikai. To yanzu kai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, tunda dai kai yanzu ka zaɓi ka bauta ma Allah, me dalilinka? Ina fatan mun gane. Kar ku manta magana ake ta an zauna ne a teburi su faɗi nasu, Annabi Ibrahim ya faɗa. Yanzu ya yi musu tambayoyi, sun kuma kasa kara tambayar da ya musu da hujja da dalili na hankali karɓaɓɓe. To yanzu shi yanzu mu ɗauka cewa su sun tambaye shi cewa kai meye dalilinka na cewa wanda kake bauta shi ya cancanci bauta? Sai ya ce allazi khalaqani, saboda shi ne ya halicce ni, shi ne ya halicce ni, gunki bai halicce ni ba. Ga babana nan kuna kallo Azara, ba gunki bane ya halicce ni, shi baban nawa shi yake sassaka gunkin da yake so da ni da shi mu zo mu bautawa. Saboda haka ya tabbata a hankalce ba shi ya halicce ni ba. Da haka in dai akwai wanne ya halicce ni, to wannan da ya halicce ni shine wanda yake ya cancanci in bauta masa, kuma shi nake bauta. Fa huwa yahdin, sannan kuma shine mai shiryar da ni. Kun ga wannan ganin da nake in gan ku in yi magana, ku ji magana ta ku fahimce ta, ai duk shiryarwa ce. Wannan da nake bauta shine yake wannan. In na tafi, na fita na tafi jeji, shi zai shiryar da ni ina za ni, shi zai shiryar da ni ina zan dawo har na gane gidanmu. Ba zan shiga gidan makota ba. In na ɗauko lomar abinci zan sa a bakina, wannan ubangijin da nake bauta shi yake shiryar da ni, hannuna ko a rintsa ido nake zai kai bakina. Shi yake shiryar da ni me zan ci, me zan sha, me zai amfane ni, duk shi yake shiryar da ni. Sai ya ce wallazi huwa yut'imuni, kuma shine mai ci da ni, wa yasqini, shine mai sha da ni. Abin da nake ci daga cikin halittar shi ne da baiwar shi, shi ya kawo shi, shi ya kirkire shi, shi ya bada shi. Abin da nake sha daga baiwarsa ce, daga kyautarsa ce. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa cikin hadisul qudusi, yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtu. Allah ya ce wallahi dukan kuma yin wata ne. Idan kuka ga ƙosashe, Allah ya ce ni na ci da shi, ni na ƙosar da shi. Da haka fastat'imuni, ku nemi abincinku a gurina, in ji Allah. Ku nemi abincinku a gurina. Allah ya ce ut'imukum, ni kuma zan ci da ku, zan ba ku. In dai ka nemi abincinka a gurin Allah, Allah zai baka. Amma wallahi al'azim, in ka nemi wani abu da yake na Allah ne a gurin wani Allah, Allah ba zai taba baka shi ba. In kuma ya baka, ya baka shi ne don ya ji daɗin kama karam ranar gobe kiyama. Saboda haka yace wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu. An shigo ɗabi'a ta ɗan adam. Yace kuma idan ne rashin lafiya, ai ana rashin lafiya. Yace to idan ne wannan rashin lafiyar, fa huwa yashfini, shine yake ban lafiya, shi yake yayi mu. Ba gunki bane yake mun wannan, ba wani shehu bane yake mun. Lokacin da zaka yi rashin lafiya ka tashi, ina shehun yake? Ya sani yana ina, ko dai yana garinsu, ko yana can jiharsu, ko yana ƙauyensu, ko kuma yana ƙasa a turbiɗe. Ai ina kinta zaton mutuwa ta fi rashin lafiya tsanani, haka ne ko? To ya aka ba shehu ya mutu?
Aka turbuɗa shi a ƙasa. Bai iya magance wa kanshi wannan larurar da ta same shi ta ya mutu a turbuɗa shi a ƙasa ba, amma kai da hankalinka da lissafinka sai wani ya zo ya ce maka ka zo ka je daidai kabarin shehuwa ne, sai ka durƙusa kana roƙon shi lafiya. Har a ce ku ɗauki al'amarin ƙasa ka daula ku je kuna kaiwa kuna cewa wai ƙasa al'amura sun rikice a cikin ƙasa, al'amura sun yi tsada, saboda haka shehuwa na ka taimake mu, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana tanyo. Ka manta da Allahn da yake duniya da abin da yake cikin ta tashi ce. Ko shakka babu wannan bata ne mabayyani. Wallahi baya buƙatar a gaya maka ko a yi maka zubar gadon ayoyi ko hadisan manzon Allah. Hankalinka kaɗai ya isa ka gane cewa wannan bata ne mabayyani. Yace wai za maridtu fa huwa yashfin. Sai ce wallazi yumituni thumma yuhyin, wanda yake kashe ni kuma yake rayar da ni. A nan gurin kisa da rayuwa kala biyu. Idan mutum yayi bacci mutuwa ce da nassin Alƙur'ani mai girma. Idan mutum ya tashi rayuwa ce. Wane ne yake sa maka bacci kuma wane ne yake tashin ka? Shine Allah. Ba wani shehu da ya isa ya saka bacci, wallahi wallahi bai isa ba. In ba haka ba ga mutane na asibiti sun kasa bacci, ko inda sai sun sha magani za su yi bacci, a kira musu Shehu ne su sa su bacci. Shi kanshi shehun ya kasa bacci sai an bashi ƙwayar bature. To ya kuma mutumin da ba zai iya amfana wa kanshi komai ba, za kuma ka riƙa ɗaukar shi shine mai yi maka. To haka nan kuma idan ba zai iya sa ka bacci ba, ba zai iya farkar da kai daga bacci ba, to ko bai isa ya kashe ka kuma ya tasar da kai ranar gobe kiyama ba. Wannan duk aikin Allah ne. Wannan Allah da yake wannan aikin shine ya cancanci a bauta masa. Annabi Ibrahim ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Wannan nake sa rai zai yi min rangwame da gafara, ya yafe min kurakurai na da nake da sura na gobe kiyama. Ina sa rai Allah zai min wannan. Wannan ubangijin nake sa rai, saboda me? Ba wani gunki da zai iya yafe maka kuskuren da kai abin da yake ba daidai ba, saboda dama shi bai sa ka ba, balantana maka mai kuskure bai sa ka ba. To haka nan babu wani mutum da zaka ɗauko wanda zai yafe maka wani abu wanda kai ba daidai ba a haƙƙin Ubangiji subhanahu wataala. Allah shi kaɗai yake da wannan haƙƙin. Shine sai Annabi Ibrahim ya rufe da wannan addu'a ya ce rabbi habli hukman, ya Allah ka bani ilimi mai amfani. Shine ma'ana hukum a nan gurin. Ba wai Annabi Ibrahim yana roƙon mulki ba ne, a'a, ba mulki yake buƙata ba. Al-hukmu a nan shine al-ilmul kathirun nafi. Allah ka bani ilimi mai amfani wanda zan ƙara gane ka, in gane mai ka cancanta, wanda zai taimake ni wajen kaɗaita ka da baka haƙƙinka ya Allah. Sai ce wa alhiqni bis salihin. In na gama wannan rayuwar kuma na koma gare ka ya Allah, ka sada ni, ka riskar da ni da salihan bayi. Kuma Allah ya amsawa Annabi Ibrahim. Shi yasa kuka ji mun ce Allah ya ce masa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati lamina salihin. To irin wannan kusan shine abin da ya zo ya faru a cikin wato suratu Safat, ita ma Ubangiji ta'ala ya ba mu labari.
وإن من شيعته لإبراهيم
Na'am.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Na'am.
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين.
Subhanahu wata'ala ya ce wa inna min shi'atihi, yana daga cikin mabiya da kuma zuri'a ta shi annabi Nuhu, domin an ambace shi kafin wannan ayar da ayoyi guda biyu. Sai ce la Ibrahim, wato shi Annabi Ibrahim. Ma'ana Annabi Ibrahim yana cikin zuri'ar annabi Nuhu kuma yana cikin mabiya tafarki irin na annabi Nuhu. Sai Allah ya ce idh ja'a rabbahu biqalbin salim, ba su labarin lokacin da Annabi Ibrahim ya zo wa Ubangijinsa da zuciya mai tsarki. Kun ga abin da ake nema kenan. Ana son zuciyarka ta zanto kubutacciyar zuciya mai tsarki wadda take tana fuskantar Ubangiji, tana kan tsarin da Allah ya halicci mutane. Saboda shi Allah da ya tashi halittar mutane bai halicce su fanɗararru da ba san Allah ba. Duk wanda ka sani Allah ya halicce shi, baban shi da baban shi sun haife shi, to an haife shi a tsarin da inda ya taso ba tare da an yi wani monopoly tsakanin iyayen shi da za su kautar da shi ko wani abu ba, to zai taso ne akan mutumin da ya san Allah. Ina fatan mun gane. Haka Allah ya halicci mutane. Shi sa manzon Allah ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra. Babu yaron da ba akan tsarin da Allah yake so na tauhidi ake haihuwa shi ba. To me yake faruwa a ga wani Bayahudi, a ga wani Kirista, a ga wani Bamaguje, a ga wani kaza? Sai manzon Allah ya ce fa abawahu yuhawidanihi. Wannan kuma tasirin iyayen shi. Iyayen shi ne Yahudawa, sai suka karkatar da shi suka dora shi akan Yahudanci. Iyayen shi ne Kiristoci, sai suka dora shi akan Kiristanci. Iyayen shi ne Maguzawa, sai suka dora shi akan Maguzanci. Iyayen shi ne mushrikai, sai suka dora shi akan shirka. Shi yasa ko yanzu idan ya zama cewa iyayen yaro musulmai ne, akan me zai taso? Musulunci. In ya zanto cewa iyayen yaro Ahlus sunna ne, akan me zai taso? Sunna. In ya zanto cewa iyayen yaro mutanen kirki ne, akan me zai taso? Kirki. Wannan haka Allah ya halicci ya kagi asalin kagi wanda yi wa ‘yan adam haka ya kage su. Da haka kun ga kenan tasirin wasu abubuwa ne suke zuwa ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Himar Iyad ibn Himar al-Mujashi'i, wannan Imam Muslim ya rawaito. A ciki nan ma manzon Allah yake cewa Allah ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahu, na halicci bayina a matsayin waɗanda suka karkace mashirka suka hau kan tauhidi baki ɗayansu. Wa inna shayatin qad atatuhum fajtalatuhum. Abin da ya faru kuka gansu a karkace, shedanu ne suke tasiri a kansu. Su suka zo sai suka riƙa karkatar da su, suka riƙa dora su akan tafarkin da ba na Allah ba. Wannan kuma ai ba abin mamaki ba ne dama, ai dama muna sane da cewa Iblis ya ci wannan ingiricin tun farkon annabi Adam, tun kafin annabi Adam ya zuba zuri'a. Ya ce sai ya karkatar da bayan Allah, ‘ya'yan annabi Adam sai ya karkatar da su. Ina fatan mun gane. So saboda haka kun ga wannan ya nuna cewa ainihin mutumin da yake kan ainihin tsarin halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, yana nan akan da an masa tayin addinin Allah da kaɗaita Allah zai karɓa. Amma idan kaga ya yi ƙememe ya ƙi karɓa, to akwai tasirin wani abu a ƙarƙashinsa wanda ya hana shi ya karɓa. Ina fatan mun gane. To shine Annabi Ibrahim yake ce musu ma za ta abudun. Nan ma Allah ya sa ya tambaye su ya ce me kuke bautawa? To irin waccan amsa suka bayar, suka ce gumaka suke bautawa. Shine sai Annabi Ibrahim ya ce a ifkan alihatan dunallah, yani a alihatan dunallahi turiduna ifkan? Yanzu za ku zo ku mai da wasu gumaka a matsayin alloli saboda ƙarya, saboda cin amanar Allah, sai zanto su ne kuke nufi da bautar ku, su za ku riƙa bauta ma. Sai ce fa ma zannukum bi rabbil alamin. To ku ko idan kuka mutu kuna irin wannan aikin kuka haɗu da Allah, menene tsammanin ku, wanne irin sakamako za ku haɗu da shi a gurin Allah? Ga wannan tambaya ce wadda take tana da kyau mutum ya riƙa wa kanshi. Idan mutum ya mutu akan kafirci ko akan shirka ko akan abin da Allah baya so, wacce irin haɗuwa za su yi da Allah? Wacce irin gauraya za su yi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Ina fatan mun gane. To shine sai.